Rashin jituwa da muka samu ba da mataimakin gwamnan jihar Bauchi bane, da shi gwamnan jihar Bauchi ne, wanda muna tafiya a cikin mota. Na raka mataimakin shugaban ƙasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban ƙasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa, ni ina zaune a gabansa, ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina. Mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari, gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu, ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheƙo a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma ƙarasowa ko da kusa da ni ba, saboda kar ka manta cewa mataimakin shugaban ƙasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi ba ne, zuwa aka yi da su daga Abuja. Ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni bayan ya zagi mahaifina. To amma shi da kansa, kamar yadda na gaya ma, ya ga inda zai kai marin ma sai ya ɗaga kai sama,